Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman Allah taimako ga dukkan al'amuranmu na duniya da lahira. Muna neman gafara zuwa ga Allah daga zunuban da muke aikatawa dare da rana, da wa'inda mun ka sani da wa'inda ba mu sani ba. Muna neman Allah tsari daga sharrin kawunanmu, daga sharrin abin da kawunanmu suke aikata muna. Muna neman Allah tsari daga miyagun ayyukanmu. Ina shaida ba wanda ya cancanci abota ma bauta ta gaskiya sai Allah shi kaɗai. Allah nan da bai da ta abokin tarayya a cikin mulkin shi. Allah subhanahu wata'ala ya sanya al'umman musulunci, ya sanya ma al'umman musulunci ranar Idi ta kasance babban rana gare su, kuma ta isan musu daga kowace rana, ko ta isan musu daga dukkan masu addinai abin da suke kirkirawa, suke ɗebe ranaku suke bauta ma saɓanin wannan ranar. Na shaida manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah subhanahu ta'ala ya saukar da wannan aya a cikin dare 10 ranar Arfa, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." A yau Allah ce na riga na cika muku addininku, kuma na cika dukkan ni'imar da Allah yake wa bayan shi, ni'ima ta duniya da ta lahira. Allah ya riga ya cika ta, ya kammala ta, kuma Allah ya riga ya yarda muku ta addinin da manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yake a cikin shi, ko yake karanta suwa, ko Allah ya aiko shi da shi, to shine addini na ƙwarai, shine addini ingantacce, kuma shine addinin da idan ka bi shi ka shiryu. Kamin da Allah subhanahu wataala ce: "Wa in tuti'uhu tahtadu." Idan kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga dukkan al'amuranku na addini da na duniya da na lahira, kun shiryu. A yanzu Allah subhanahu wataala ce: ya ku mutane, Allah ce mun halicce ku maza da mata, bayan nan kuma muka sanya ku zamo wato dangi-dangi, wannan ɗan uwa ne ga wannan ta jini, wannan ɗan uwa ne da wannan. Muka sanya kuma ƙabiloli daban-daban a cikin duniya, yare daban-daban, launin jikinku daban-daban, fata ku daban-daban, ƙasarku daban-daban, yarenku daban-daban. Allah ya ce mun yi wannan domin ku san juna a ƙarƙashin wannan addini na musulunci. A ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ce dukkan ƙabilolin da a cikin duniya ba wata ƙabila ɗaya wadda Allah ya zaɓe ya ce ita ya fi son ta daga ciki. Ƙarshe Allah ya ce: "Inna akramakum inda Allah." Ya ku mutane, mafi girma daga cikinku a wurin Allah, wanda ya kowa girma a wurin Allah, wanda ya matsayi a wurin Allah, wanda ya daraja da ɗaukaka a wurin Allah, wanda zai samu mazauni mai girma yalwatacce a wurin Allah, atqakum, shine mafi jin tsoron Allah daga cikinku. Ba ruwan Allah da fata jikinka, ba ruwan Allah da wadatarka, ba ruwan Allah da karatunka, ba ruwan Allah da dangantakarka ko nasabarka. Abinda kawai Allah yake buƙata gare ka, jin tsoron shi. Idan kana jin tsoron Allah, ka riƙe dokokin Allah, kana bi umarnin Allah, to kai ne mai girma a wurin Allah subhanahu wataala. Babu shakka Allah subhanahu wataala masani ne ga abin da kuke aikatawa, sannan mai baku labari ne ranar alkiyama ga duk abin da ka aikata duniya. Ya ku yan uwana musulmi, babu shakka taƙaice wannan kuma tana taƙaice tsokaci akan abin da ya shafi yinin Arfa. Yawma Arfa min ayyamil fadila. Yinin Arfa na tsayo Arfa yana da cikin yini masu daraja, masu girma a cikin wa'innan kwanuka guda 10 na Zulhijja da muke cikinsu. Wannan yinin a cikin shi Allah yake gafarta ma halittu masu neman gafara. A cikin shi kuma Allah yake tsallake zunuban da bayan su suke aikata, ba zai kula da wa'innan zunuban ba. Ya ku bayan Allah, wannan yini na Arfa, ranar da mutane za su yi Arfa a wurin Arfa don yin bauta zuwa ga Allah. Wa'inda suke haji suna tsayo Arfa, kai kuma Da Allah bai baka ikon tafiya ba, to an so ka azumci wannan yini na Arfa, kai da annan baka samu dama halartar wannan bagire ba, ka azumci azumi a wannan ranar. Saboda me? Azumin ranar Arfa, manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa ana karkare zunubai na shekara 2, takafiru sanatain, ana karkare zunubai na shekara 2, shekarar da ta gabata ta wuce da kuma shekarar da take gabanka. Idan ka nemi Allah gafara, ka gyara tsakaninka da Allah, ka riƙe aikin ƙwarai tsakaninka da Allah. Bayan haka, wa hadhal yawm, wannan yini na Arfa, har yanzu dai shine akmalallahu bihi din, shine Allah ya riga ya cika addini kamar yadda aya ta gabata, kuma Allah ya riga ya cika ni'ima ta yi ga musulmi gaba ɗaya. An samu wani hadisi daga Umar radiyallahu anhu cewa anna rajulan, wani mutum daga cikin Yahudawa yake cewa ya amirul mu'minin, ya kai sarkin musulmi Umar bin Khattab, yace ayatan fi kitabikum, akwai wata aya a cikin littafin ku, shine Alqur'ani. Wannan mutum wanda yake cikin Yahudu yake cewa law alaina ma'asharar Yahudu, da dai a gare mu ne mu Yahudawa wannan aya ta sauka, latakhadna dhalika al-yawma idan, wallahi da mun riki wannan rana ta zama duk shekara sai mun idi ga wannan rana, ita ranar Arfa. Wannan ba Yahudi yake ce masa na Umar, wannan aya da ta sauka a cikin littafin ku da gare mu ne za mu girmama ta, za mu kamba mata, za mu ɗauki wannan rana ta zama babban rana gare mu, ta zama ranar idi gare mu, in ji shi wannan bai Yahudi. Kal, sai na Umar sai ya tambaye shi ayyu aya, wace irin aya ce? Kal, sai ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wannan aya bai Yahuda yake cewa da gare mu wannan aya mu Yahuda ta suka gare mu, da mun riƙe wannan yini na Arfa, mun riƙe shi ranar idi gare mu. Sai na Umar yake cewa qad arafna dhalika al-yawm, babu shakka mun san wannan yini. Bayan wannan yini kuma wal makan alladhi nazalat fihi ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ko mun san bagirin da an ka sauka sa manzo sallallahu alaihi wasallam wannan aya, wa huwa qa'imun bi Arfa, yana tsaye a Arfa aka saukar da wannan aya ga manzo sallallahu alaihi wasallama yawmul juma'a, kuma ranar juma'a. Ranar juma'a yana Arfa aka saukar da wannan aya. A wata ruwaya ta Tabari yace wannan mai tambaya da yake tambaya shine Ka'abul Ahbar. Ka'abul Ahbar shine ke tambaye suna Umar, yake gaya masa yana Umar game da wannan aya. Shin hal yaqdiru al-muslimuna hadha al-yawm? Ya ku musulmi, shin ko musulmi suna girmama wannan rana, suna darajanta ta mafi gaskiyar girmamawa, na su ɗauki wannan yini da muhimmanci, su ɗauki azumin wannan yini da muhimmanci, da zikiri da ambaton Allah da nocewa a wurin addu'o'i, kana Makka ko ba Makka, kana wurin aikin hajji ko kana wurin inda Allah bai baka ikon tafiya ba. Yin addu'a kuma ga wannan ranar yini, ranar Arfa, ka dage kana addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mafi addu'ar da ni cika yi wadda nake yi da ni da sauran annabawan da sun ka biyo bayana, in ji manzo sallallahu alaihi wasallama, ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce da ni da annabawan da suka gabace ni, wannan addu'a ita ce mun kafi yawaitawa a ranar Idi. Ta la ilaha, ba wanda ya canci abota ma bauta ta gaskiya illallah, sai Allah, wahdahu, shi kaɗai, Allah nan da la sharika la, bai da abokin tarayya a cikin mulkin shi, bai da abokin tarayya a cikin dukkan al'amuransa. Lahul mulku, mulki gaba ɗaya na Allah ne, mulki gaba ɗaya duniya da lahira na Allah ne. Sai dai a nan duniya ya ƙurguta ma wanda yake so, ba zai da ba da mulkin ba sai wanda yake so, kowane iri ne zai ba shi mulki in ya ga dama. Walahul hamdu, kuma wanda godiya ta tabbata gare shi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Ibn Abdul Barr yake cewa a cikin wani hadisi cewa dalili ne akan cewa addu'a ranar Arfa abin karbawa ce a wurin Allah subhanahu wataala. Kana addu'a wannan yinin na Arfa, duk inda kake, In dai ka tsaya ka bi matakin addu'a kuma ka yi ta daidai, to Allah zai karɓi wannan addu'a. Saboda haka, wa idza kana al-hujjaju, idan shi mahajjata sun noce suna aikatawa, suna nema na falala wannan Arfa a Arfa, to su wa'inda ba su aikin Arfa, su ko me ya kamata gare su? Su ko abin da ya kamata gare su kawai su ci gaba da azumi. Kai da Allah bai ba ikon tafiya Makka ba, to kai ƙoƙari ka roƙi Allah ya taimake ka, ka ini da wannan azumi na ranar Arfa. Za ka yi tarayya da wa'inda suke can suna inin Arfa. Kai ku dan Allah bai ba ka ikon tafiya ba, saboda girman wannan rana da darajanta da matsayinta a wurin Allah, sai ka ɗauki wannan azumi da niyyar bauta zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma da niyyar neman falala zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kana tarayya da waɗanda suke can Arfa suna aiki. Saboda haka, ya ku bayin Allah, fa naharus jami'an, mu yi kwaɗayi mu gaba ɗaya, kamar yadda mahajjata suke can suna aikin haji, suna dukufa a wurin aikin haji. Kai ku da ba Allah bai baka ikon tafiya ba, sai ka yi ƙoƙari ka raya wannan yini, ka keɓance shi da addu'a gare ka, da addu'a da iyayenmu, da addu'a da 'ya'yanmu, da addu'a da musulmai maza da mata, rayayi da kuma matattu daga cikinsu. Bayin Allah, babu shakka ranar Idi, yawmun nahar, ranar Idi, wani yini ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawmul hajjil akbar, ranar haji babban rana ta ga wanda Allah bai ba shi ikon zuwa Makka ba. A wani hadisi ya ce inna a'azamul ayyam inda Allah ta'ala, mafi girman yini a wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine yawmun nahari, ranar sallah, ranar yanka. Thumma yawmul qarri, sannan rana ta biyu, wa hiya yawmul qarri huna huwa al-yawm hadi ashar, ita ce rana ta 11 a watan Zulhijja. Saboda mutane waɗanda suke rannan suna Mina rana ta 11, don mahajjata suna garin Mina, suna neman kusanci zuwa ga Allah, suna neman gafara zuwa ga Allah, kuma suna bauta ma Allah. Wa ayyamut tashrik, da kuma ranuka guda uku, su ne ayyamul fadila inda Allah, su ne rana masu falala, masu matsayi a wurin Allah. Ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah, su ne ayyamut tashriki kenan. Wa hiya ayyamul idina, su ne ranukan idin da muke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yawmul Arfa, ranar Arfa, yawmun nahari wa ayyamut tashrik in iduna ahlul Islam, kuma su ne ranukan idi, ranar idi gare mu mutanen musulunci wa'inda Allah bai ba su ikon zuwa aikin haji ba. Ibadallah, ya ku bayin Allah mutanen musulunci, wa fadlallahu alaina fi hadha al-yawm, fi hadhihi al-yawm ayyam, Allah ya fifita gare mu a cikin wannan yini. Idan mahajjata sun kasance suna kusanta ga Allah da yanka, suna hadaya a Mina, suna neman gafara ga Allah, suna neman bukatoci zuwa ga Allah, to wa'inda su ko ba su samu daman zuwa can ba, su kuma ya kamata ya takarrabu na ilallahi bi dhibil udahi, su nemi kusanta zuwa ga Allah da yankan layyar da Allah hore musu, yankan dabbar da Allah ya yassara musu. Mahajjata suna Mina suna hadaya don neman kusanci zuwa ga Allah, don neman buƙata zuwa ga Allah. To kai ma da annan saɓanin can, kai ma ka yi ƙoƙari ka samu abin da ka yanka da neman kusanci zuwa ga Allah, kuma da neman lada zuwa ga Allah, da neman ibada zuwa ga Allah gaba ɗaya. Abdullahi ɗan Umar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a garin Mina, ya zauna a garin Mina shekara 10, babu shekarar da bai layya ba. Tsawon da ya yi a garin Mina shekara 10, kowace shekara sai ya yi layya. Saboda haka layya sunna ta mai ƙarfi, ya ku bayin Allah. Idan Allah ya yassara maka, ya hore maka, ka yi ƙoƙari ka shiga cikin masu tarayya. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake da hali zai sai dabba ya yi layya, bai yi ba, manzo Allah ce kar shi kusanci masallacin mu ranar Idi. Kana da sarari ka saye ka yi, amma ba ka yi ba don ganin zurfin kuɗinka ko ganin cewa za ka yi hasara kuɗinka, to ba ka yi ba, manzo Allah ce to a gaya maka ka kusanci masallacin manzo Allah, ka kusanci masallacin mu a wurin sallah. So da yawa za a ga mutane suna da wadata. Yanzu kai da kana da waya akalla ta kai ta 100,000, kuma ka ce ba ka layya.
To ka sani layya ta hau kanka, kana da waya ta 100,000 ko kana da rangamar da taka ta ba mallaka kowa ba, ka yi layya kuma ka ce ba ka iya yi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake da ikon yayi bai yi ba, to kai ya kusanci masallacin, inji manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, ku gode ma ni'imar da Allah ya yi muku ta dukiya, ni'imar da Allah ya yi muku ta lahiya, ku bauta ma Allah, ku yi amfani da ita, wato ku ɗauki dukiyarku ku taimaka ma bayan Allah marasa shi, wa'inda Allah bai yassara musu ba, ku taimaka. Mutuna ya ku bayan Allah, ba wai sai watan azumi kawai ake ta taimaka wa mutane ba kawai, a'a, hatta da wannan lokacin akwai bukatoci daban-daban a wurin mutane, musamman abin da ya sami ita laiɗin. Kana da makwabci, kana da sarari, kana da halin zaka sai ka bashi, to ka sai ka taimaka mashi, sai ka ƙara donƙon zumunta tsakaninka da shi, ka ƙara soyayya ta addini tsakaninka da shi. Ga 'yan uwa na jini, ka taimaka musu da abin da Allah ya sara maka, ka ƙara ƙarfafa wannan zumunta tsakaninka da 'yan uwanka na jini da 'yan uwanka na addini. Amma za a ga suna da hali amma sun kasa yi saboda sanin darajar abin ne ko yaya ko ganin cewa dukiyar za ta tafi. To ka sani ya kai bawan Allah, idan ka gode ma ni'imar da Allah ya yi maka, ka ɗiba ka taimaka, to abin nan da ka ɗiba ka taimaka bayan Allah, Allah zai mai ma hiye da wannan abin da ka taimaka, zai mai ma hiye da abin da ka taimaka. Kuma Allah subhanahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, Allah subhanahu wa ta'ala ce, in tansurullaha, in kun ka taimaka ma Allah, a taimaka ma bayan Allah, taimaka ma Allah na, taimaka ma musulmi marasa shi ga kowane hali, to taimaka ma Allah na. Allah ce in tansurullah, in kun ka taimaka ma Allah, yansurkum, sai Allah ya taimake ku, ya taimake ku mai karfafe ku, kuma ya biya muku bukatocinku daban-daban. Ya ku bayan Allah, so da yawa sadaka da kuke gani wallahi tana maganin azaba kabri, kuma tana maganin cututtuka daban-daban. Nake samun labarin wani mutum ga wani ban Allah mai malami, wani mutum da yake fama da ciwon anta, ya je asibiti a cire a yi mai magani, wani a bashi magani, likitoci suka ce ya je ya nemi gafara ga 'yan uwansa. So da yawa ake jiya wurin ake tafiya wurin aiki, mutane su rasa rayukansu ta sanadin wannan ciwon. Kafin ya sai zai biya kasuwa wurin wani bawan Allah dan uwan shi don neman shi gafara. Ya sallama ga bayan ga wannan bawan Allah cewa kaji kaji, aka ce sai tsinkai wata tsohuwa a mayanka a kwata tana ɗiba ƙasa tana cinta tana sa cikin buhuwa. Kawai sai ya je wajenta, bai yi ƙyale ma wannan, ya je tambata menene dalilin ke wannan ba Allah kisa ta yi banza da shi. Sai ta kula ne daga baya, babban mutum ne ba yaro bane wanda zai yi mawalakanci. Take cewa to kaji kaji, ina da 'ya'ya, babansu ya mutu, mai hali ne, sun saba da jin daɗi, abin da aka bar min ya ƙare wurin ciyar da su, kuma abinci in sun kace ba tare da wani ɗan lemi na nama ba su ci. Shi yasa nake zuwa ina cintan wannan ƙasusuwa ina sagamiya su ji daɗi. Sai ce wannan, ya ce wannan haka ne. Sai zo wajen masu nama ya tafi da ita, kilo nawa zai isa wannan ga sati? Sai ce adadin kilo kaza. Ya ce to daga yau ga kuɗin kilo kaza ka rinka bata wannan nama, in Allah ya raya ni na dawo daga asibiti to zan kula da wa'annan marayu ta nama su har tsawon rayuwata. Bayan Allah ku saurara hikima ta Allah da falalar sadaka. Wannan ban Allah, wannan tsohuwa tana ji sai ta daga hannu, ya Allah, ya Allah, don girman ka wannan bawan Allah da ya taimaka min, Allah duk abin da yake jin tsoro ka kare shi, Allah ka biya mai bukatoci ne, Allah kai mai kaza, Allah kai mai kaza. Wallahi yana koma likitoci ana auna sai aga babu wani ciwo wanda a gare shi. Ya riga ciwon ya rage. Me ya sanadi? Taimaka ma bayan Allah. Mutane nawa suke walakanci a gidajensu, makwabcinka na ɗakin shi yana yoyo, kwano ya fashe, bai da mahalli na kirki. Matalauta nawa ne a cikin garuruwanku? Tsofaffi nawa kake makwabtaka da su, gidansu ya lalace, ana ruwa sai an kuma gefe kamunta da su. Wannan yana sanadin cewa wallahi Allah shi kame ruwa gare mu. Ga matalauta nan ba su da wurin shiga, Ga tsofaffi nan, wallahi wani baka san yadda Allah ya riƙe shi ba. Za ka ga wani wulaƙantacce, wallahi in ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah ba zai bai da addu'a ta ba sai Allah ya anshe ta. Sai ka ga a sai wani kan balalle, a'a, wallahi baka san yadda Allah ya halicce su ba. Kai ganin wulaƙantacce, sannan mai girma ne a wurin Allah. Ya jama'a bayan Allah, mu ɗebi dukiyar da Allah ya sira mana mu taimaka ma bayan Allah marasa shi. An zo buƙata gare mu, kan mu kalli kai ba kowa ba, baka san kuma kowa ne a wurin Allah ba. Ɗebi taimaka mai, yana ɗaga hannu ya yi ma addu'a, Allah zai amshi addu'a shi. To saboda haka bayan Allah, so da yawa Allah yana ɗora bayi ne ciyo, masu hankali za su dawo su ci gaba da sadaka da niyya Allah ya warkar da su daga ciwon da aka gare su, kuma sai Allah ya warkar da su. Mu kalli wannan kisa ta wannan bawan Allah, ciwon anta kuma Allah ya warkar da shi kwata-kwata ta sanadin wannan sadaka. Saboda haka sadaka tana maganin kowane irin rashin lafiya, don Allah shi yake warkar da ciwo a ganin damar shi. To ka ɗiba ka ba su don neman yarda ta kuma don neman biyan buƙatocinka. Duk abin da ya tunkaro ka na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka rasa dama bale hagu, ɗibi dukiya ta yi kai sadaka da ni Allah shi biya buƙatocinka, wallahi Allah zai biya maka. Saboda bayan Allah, wato mu gode ma Allah ni'imar da ya muna, yazidukum. Idan kun gode ma ni'imar da Allah ya muku, sai Allah ya ƙara muku ni'ima. Wa tazakkaru ikhwanukum, ku tuna ƴan uwanku marasa shi, ya hatajuna udahiyya, suna buƙatar su yi layya, ga su da iyali, babu hali, ana buƙata a yi, fala yajiduna ma bihi, ba su samu abin da za su yi ba. Kana da hali, shi ya ku guda, kila ma makwabcinka na ko ɗan uwanka na jini, ɗibe ka taimaka mai. In baka da abin da zaka ba shi sai layya ɗin abin layya, kayanka ɗibi nama mai ummuni, ɗanye ko da hohiye ko gasashe, ka taimaka mai ya ba iyali ne. Yana ɗaga hannu ya roƙa, Allah zai ɗauki, zai amshi addu'ar shi. Amma kawai jama'a bayan Allah mun taskace dukiya, ba mu taimaka ma addini, akasarin mu ba mu taimaka ma mabukata, ba mu taimaka ma bayan Allah, sai dai kullum guri mu tara, mu tara nan, mu tara nan, mu tara. Kana cikin tarawa kuma sai mutuwa ta zo ta afka maka. Kuma wallahi sai Allah tambaye ka abin da ka tara ɗaya bayan ɗaya. In kayan haƙƙin jama'a na ka tara, Allah ba zai sa ka aljanna ba sai adalcinka na tsakaninka da jama'a ka da kawai kake shugabanci a kansu. Kowane irin shugaba ne kai, na mulki ne kowane iri, don ka san amana da Allah baka ka fitar da ita. Allah ta'ala shi gafarta mana. Saboda haka idan kuka yi layya, fa ashiriku, ku yi layya fi farhati eid, domin ku shiga su yi tarayya da ku a wajen farin ciki, wajen sallar idi da kuma farin ciki a zaman tarayya a cikin wannan layya, kuma ta zama saduwa, ta zama tsauni tsakaninku da Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala shi gafarta mana, Allah shi biya mana bukatocinmu na alkhairi. Bayan nan kuma bayan Allah, takaitaccen bayani ga abin da ya shafi fatun da ake ba su a kowace shekara zuwa ga ƙungiya. A yi hankuri kada a gaji, ko bana nan ƙungiya tana da buƙata da wannan, domin waɗannan fatun ba su haƙiƙanin gaskiya ayyukan da aka yi da su ayyuka ne masu muhimmanci a wajen gina masallaci, a wajen gina makaranta da kuma asibiti wanda ƙungiya ga ginawa a halin yanzu. Saboda haka wannan ayyuka, wannan fata ba wasu kuɗin shiga waɗanda ƙungiya take samu ta ƙasa sai ga wannan, domin ba ta lancin ga wasu masu kuɗi kuma ba ta lancin ga gwamnati. Sai dai wannan abin da kuke ba su ta hanyar ku fi sabilillahi, ta hanyar shi take amfani shi, kuma wannan ai sadaqatul jariya ta, ka ɗibi fata ka ba su, an gina makaranta ko an gina masallaci ko an gina asibiti, kana cikin kabari lada na zuwa gare ka. Alhamdulillah, duk Najeriya ana tara fata kowace shekara. Bana jihar Sokoto ko shi jihar Sokoto ita ta ɗaya gaba da fatu masu yawa a Najeriya. In mun ka da nan Sokoto, saboda goyon bayanku da ƙoƙarinku da himmarku da taimaka ma addini, kuma wannan local government tamu ta Illela ita ta ɗaya gaba da fata jihar Sokoto. Ta fi kowace local government ba da fata mai ɗimbin yawa. Ashe kun ga wannan ma abin alfahari ne gare mu. Duk da can akwai ƙungiyoyi har ɗariƙu, ƙungiyoyi 'yan ɗariƙu masu haɗa fata su don ta ga ƙungiya. Saboda me? Saboda sun gano aikin alkhairi ne ake yi, kuma sadakatar jariya ta ake yi. Bana fata da aka samu wadda ta shekarar ta wuce kusan ta biliyan 2 aka saida. Biliyan 2. Wani ƙaramin aiki biliyan 2 za su yi na addini? Saboda ka bana ma ya ku bayan Allah, Ku yi ƙoƙari ku ba da gudunmuwa ta fatun da ku Allah ya ba iko kun ka lai kun ka yanka. Wanda kan wani sai ka ba wani ya zo ya sai ita 300 kuma na kashe kuma ta ci 500. To in ka ga dole sai ka ba shi, wato ba laifi ba ne cire 500 biyar ba shi, ka sa ta inda kana cikin kabari komai shekarunka lada na zuwa gare ka, kuma tana cikin sadaqatul jariya. Allah ta'ala ya taimake mu. Bayan wannan kuma, ya ku bayan Allah, abin da ya shafi tsaro na fitar da mutane suke yi suna fita garuruwansu, to hukumomi sun yi kira a ƙara himma, a ƙara fitowa. Abin wa yana nan har yanzu su suna can suna ta mugunyan nuhi, kuma muna buƙatar Allah shi mai da mugun nuhi zuwa gare su. Saboda haka bayan Allah masu hitowa, ku ci gaba da hitowa kamar duk kuka fito yadda kuke fitowa da, ku ta tsare garuruwanku, ku tsare shiyoyinku. Ku ko wa'inda Allah ya sira ma, ku ji tsoron Allah da Allah ya halice ku, ku ji tsoron Allah abin da ya baku kana da kaɗan ko mai yawa. Bayan Allah na masu fitowa, akwai wanda zai fita wallahi a gari bai da na kari. Ku taimaka musu da abin da Allah ya yassara muku, ku ɗiba ku taimaka musu. Wannan yana daga cikin ribaɗi, yana daga cikin jihadi a cikin musulunci. Taimaka ma mai ribaɗi, mai tsaron gari, ta hanyar kuɗi ko kayan aiki ko abinci. In ana taimakawa, babu lokacin za a gajiya ba a hito ba. Saboda haka bayan Allah masu hali, taimako kowane ake buƙata, ba sai shiyarku ba, ba sai garinku ba, ba sai unguwarku ba. Duk inda ake buƙatar taimako, an ka zo neman taimako gare ka, ɗibi ka ba su. Allah ya sani, kuma shi zai saka ma da alkhairi. Allah ya saka mu da alkhairi. Saboda haka jama'a, da Allah a hito koyo shi, a rinka fake garuruwa, kowa da kowa ya rinka fitowa. In baka samu damar fitowa ba, kana da hali, ɗibi abu mai umuni ka taimaka, ko ka sai kayan aiki, ko ka taimaka ma hazagainin ta abinci da suke ci. Allah ta'ala shi gafarta mana, Allah shi biya mana bukatoci mana alkhairi. Ubangiji Allah ka ba mu ikon gudanar da ibadu a cikin wa'innan kwanuka guda 10 zuwa sallah in ka raya mu. Allah muna roƙonka ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah muna roƙonka ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan yanki namu da ma ƙasar mu ta Najeriya gaba ɗaya da arewacin Najeriya. Allah ka shige mana gaba dukkan al'amuranmu. Muna roƙon Allah, waɗanda suke da hali ne Allah ka ba su ikon yi, waɗanda ba su da suna buƙata Allah ka yassara musu, ka yi musu buɗi, ka yassara musu ga abin da sun kasi. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Matattunmu Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu. Shugabanninmu na addini da mulki Allah ka shige musu gaba. Duk abin da zai ka cikas ga tafiyarsu Allah ka yi musu tsari a kan shi. Allah ka kulla musu dubarori masu amfaninsu da talakawansu. Allah ka kulla musu dubarori masu amfaninsu da amfanin abin wanda suke jagoranci. Allah ka taimake mu da alkhairinka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وقوموا إلى صلاتكم ليرحمكم الله سبحانه وتعالى.